Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sa Maza Gudu. Littafi na bakwai na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shari'u Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To kada a manta, za mu tashi a inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Amma kafin nan a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'ad da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin jarumi Hibairu da dakarun sarki Zaldasi, sai hankalin gaba ɗayan jama'ar da ke wajen ya ɗugunzuma ainun saboda ganin irin bala'in da yake faruwa, domin ihun mazaje ne ya cika dodon kunnen mutane gami da karafkiyar ƙarafa. Duk inda jarumi Hibairu ya sa gabansa sai dai ka ga sassan jikin bil'adama na shawagi a sama suna zubowa ƙasa. A lokacin da ya lazimci yin kabbara da ƙarfi, babu abin da zai baiwa mutum mamaki fiye da ganin irin tsananin jarumtakar jarumi Hibairu wanda yake yi gami da wani irin masifaffen zafin nama, kuma yana kai sara da suka zuwa kowace kusurwa, ma'ana gabas da yamma, kudu da arewa da kuma sama da ƙasa. Nan da nan ya zame wa dakarun alƙaƙai, suka rasa yadda za su yi da shi. Shi kansa jarumi Hibairu ya san cewa wannan ƙarfi da jaruntaka da ya samu ba yin kansa ba ne, abu ne kawai daga Allah. Lokacin da bala'i ya kai bala'i, sai jama'a suka kama guje-guje gami da iface-iface. Kafin shuɗewar daƙiƙu masu yawa, filin wajen ya daɗe babu kowa face tsirarun fadawan sarki da shi kansa sarki Zaldasi, sai kuma Sa Maza Gudu da kuma dakarun da ke yaƙar Hibairu, sai kuma Lasmin wacce ke tsaye dab da sarki Zaldasi tana kallon yaƙin da ake yi cikin tsananin tsoro da fargaba, domin gani take yi kamar a koyaushe dakarun sarki Zaldasi za su iya samun galaba a kan Hibairu, tunda sarkin yaƙi Nawaf ya fi sarkin ƙarfi. Ko da tunda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ko da jarumi Hibairu ya ga ɓarnar da yake yi ta yi yawa, domin ana ta yin asarar dubunnan rayuka ne, kuma gashi ba burinsa kenan ba. Babban burinsa shine jama'ar ƙasar su fahimci addinin gaskiya kuma su karɓe shi. Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai ya buɗe wa kansa hanya da ƙarfin tsiya ya fice fit daga cikin dandazon dakarun kuma ya falfala da azababben gudu. Yayin da sarki Zaldasi ya ga haka, sai ya rufe zara takobinsa ya daka tsalle ya haye kan doki ya bi Hibairu a guje domin ya ƙure masa gudu. Nan fa aka ga abin al'ajabi, domin wani irin gudu na ban mamaki Hibairu ya rinƙa yi yana tserewa dakarun da sarki tamkar gudun tauraruwa mai wutsiya. Kafin ƙiftawar ido Hibairu ya fice daga birnin gaba ɗaya, ya nausa cikin daji kuma ya ɓace ɓat tamkar ma bai taɓa wanzuwa ba. Duk dakarun da suka biyo shi da gudu sai da suka sare suka zube ƙasa magashiyan suna haki kamar ransu zai fita. Shi kuma sarki Zaldasi sai da ya shafe sa'a 3 yana bin sawun Hibairu da gudu akan dokinsa, har ya zamana cewa dokin nasa ya gaji ainun ya faɗi da shi ƙasa. Cikin tsananin fushi sarki Zaldasi ya miƙe tsaye zumbur ya falfalawa da gudu zuwa cikin dajin yana neman Hibairu. Shi ma gudu yake yi na ban al'ajabi da ƙarfin sihirinsa na tsafi, amma har ya sake shafe wata sa'a 3 ko alamun Hibairu bai gani ba. Kuma takun sawayen Hibairu sun ɗauke dif tamkar ɗaukewar ruwan sama. Ko da ganin haka sai sarki Zaldasi ya tsaya can kuma ya durƙushe ƙasa bisa gwiwowinsa biyu ya kama haki kamar ransa zai fita. Daga can kuma sai ya ta ƙarƙare ya kwarara wawan ihu cikin tsananin takaici da baƙin ciki saboda ƙarfin wannan ihu nasa, sai da aka jiyo shi a can cikin birnin nasa. Al'amarin da ya firgita komai da kowa kenan, har dabbobi suka kama neman inda za su ɓuya, tsuntsaye kuwa suka ringa tashi daga sheƙarsu suna sauya matsuguni. Mutane suka ringa kulle ƙofofi da tagogin gidajensu saboda ƙasar birnin ce ta kama girgiza gaba ɗayanta tamkar za ta tsatstsage, duk abin da ke samanta ya rufta ƙasanta. Sai da sarki Zaldasi ya shafe kusan rabin sa'a a tsugune yana faman rusa kukan takaici da baƙin ciki, sannan ya miƙe tsaye ya juya da baya ya sake falfalawa da azababben gudu domin ya isa cikin gida da wuri. Da shigowar sarki Zaldasi cikin gari sai ya rinƙa ganin mutane majalisa-majalisa suna yin ƙus-ƙus, da zarar an ga sarki Zaldasi sai a yi shiru a zube ƙasa gabansa ana kwasar gaisuwa. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalin sarki Zaldasi ya ɗugunzuma ainun, ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Abin da zuciyarsa ta raya masa shine, anya kuwa mutane ba su fara yin imani da addinin Hibairu ba?
Ko da ya yi wa kansa wannan tambaya sai ransa ya ɓaci, nan take ya ƙara ƙarfafa gudunsa, nan da nan ya isa fada. Da isarsa sai ya sa aka yi shelar taro na gaggawa a fada. Ai kuwa kafin cikar sa'a guda fadar ta cika maƙil da mutanen gari har da gaba ɗayan fadawansa da dakarunsa. Lokacin da Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye ya ƙare wa fadar kallo gaba ɗayanta, ya ga cewa hatta mata, yara, tsofaffi sun halarci wannan taro, sai ransa ya fari. Amma kuma da ya lura cewa akwai mutum ɗaya jal wanda bai halarci wannan taro ba, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. Bayan Sarki Zaldasi ya gama kallon kowa da kowa sai ya gyaran murya ya ce, ya ku jama'ar wannan birni mai albarka, kun sani cewa fiye da shekaru 1000 a wannan ƙasa namu muna tafiyar da addininmu wanda muka gada tun iyaye da kakanni. Ba a taɓa samun wani shaiɗani ko wani taƙadari da ya zo ya la'anci addininmu ba ko kuma ya zo mana da wani sabon addinin da ya fifita shi akan namu. Yanzu akan wani dalili za mu yarda da jarumi Hibairu da ya yaudare mu da siddabarinsa ya ce da mu wai Ubangijinsa ne ya ba shi sa'a da nasara har ya kashe zakin da ya addabi gaba ɗayan jarumai, sarakai da bokayen wannan nahiyar? Kada ku kuskura ku yarda a hillace ku da siddabaru ko sihiri a canja muku addini. Ina mai sanar da ku cewa tun da wannan yaro ya zo ya ci mutuncin addinin iyayenmu da kakanninmu, to ba makawa to ba za mu ƙyale shi ba, dole ne mu kamo shi a duk inda ya ɓuya a cikin dazuzzukan da ke cikin ƙasar nan domin mu yi masa kisan gilla. Ku sani cewa na bi shi zuwa cikin daji kuma na yi amfani da dukkan ƙarfin sihirin tsafi na domin na kama shi ko na hallaka shi, amma abu ya faskara. Yanzu na yanke hukunci cewa za mu sake haɗa runduna ta zaratan mayaƙanmu waɗanda muke taƙama da su mu tafi neman jarumi Hibairu, kuma da zarar mun kamo jarumi Hibairu za mu zo da shi har nan fada mu yi masa kisan gilla a bainar jama'a domin ya zama abin misali ga sauran mutane ire-irensa masu yin mafarkin kawo mana sabon addini. Muna gamawa da wannan shaiɗanin yaro za mu bai wa jarumi Samaza Gudu kambunsa na wannan gasar jarumtaka bisa nasarar da ya samu ta kashe zaki Nurul Maut. Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Zaldasi ya waiga bayansa ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, a je a fara shirin fita farautar da za mu yi ta Hibairu, kuma a sanar da duk masana daji da dukkan mafarautan ƙasar nan ban ɗauke wa kowa wannan fita ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Zaldasi ya sauko daga kan mambarin da yake tsaye ya juya ya shige zuwa cikin gidan sarauta. Faruwan hakan ke da wuya sai jama'a suka watse, kowa ya kama gabansa, mutane suka tafi zuwa gidajensu jikinsu a sanyaye, kai da gani ka san cewa mutane suna cikin shakku gami da waswasi bisa duk abin da suka faru yau a gasar jarumtakar da aka yi. Lokacin da Sarki Zaldashi ya shiga cikin gida sarautar ya isa babban falonsa sai ya iske Gimbiya Lasmin zaune ita kaɗai bisa kujerar da ya saba zama, fuskar Gimbiya a murtuƙe take, ko kaɗan babu annuri a tattare da ita, sannan kuma idanunta sun ciko da ƙwalla. Ko da ganinta a cikin wannan hali sai hankalinsa ya dugunzuma, ya zo dab da ita ya zauna kuma ya dubi da cikin nutsuwa, fuskarsa na nuna alamun matuƙar damuwa ya ce, ya ke ‘yata, na sani cewa ban yi wa jarumi Hibairu hukunci na adalci ba, amma ki sani cewa in ban yi hakan ba, ba zan iya tsare mutuncin addininmu ba wanda muka gada tun iyaye da kakanni. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lasmin ta ɗago kai ta dubi Sarki Zaldasi ranta a ɓace ta ce, na sani cewa za ka iya hana mutane karɓar wannan sabon addini na jarumi Hibairu ta hanyar tsawatar da su da batun azaba ko kisa, amma ta yaya za ka iya goge abin al'ajabin da idanuwansu suka gani? Ta yaya za ka iya lallaɓe rashin adalcin da ka yi wa Hibairu daga kan idanu da zuciyoyin jama'a? Ka sani cewa ba wai kawai a nan iya cikin birnin kamar Alad ta tsaya ba, a halin yanzu duk ƙasashen da ke wannan nahiya tamu babu inda labarin jarumtakar Hibairu ba ta kai ba bisa abin al'ajabin da ya yi a wannan gasa, kuma na tabbatar da cewa ba za a rasa waɗansu ba daga cikin sarakuna. Ina mai tabbatar maka da cewa komai yawanku da shirinku ba za mu iya kama jarumi Hibairu ba a wannan farauta tasa da za ku fita. Ko da jin wannan batu sai ran Sarki Zaldasi ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin fushi da ya yi. Bai san sa'ad da ya daka wa Lasmin tsara mai ƙarfi ba wacce ta sa ta firgita ainun har ta faɗi ƙasa dirshan. Sarki Zaldasi ya matso dab da Lasmin ya sunkuyar da kansa dab da fuskarta ya ce, kada ki fusata ni, na yi miki abin da ban taɓa yi miki ba a rayuwata. Wannan shi ne karo na farko da na taɓa yi miki tsawa irin wannan a kan mulkina. Al'adata da addinina zan iya salwantar da komai nawa na haƙura da shi. Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya shige zuwa cikin ɗakinsa da sauri a fusace banko ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ƙarar rufewar ƙofar ta sake razana Gimbiya Lasmin ta ja da baya ta zauna.
Sai da Gimbiya Lasmin ta shafe sama da sa'a guda a zaune tana tunani da nazarin wannan al'amari cikin baƙin ciki, hawaye na shatata bisa kumatunta. Kawai sai ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin da sauri-sauri, gudu-gudu, duk inda ta zo wucewa sai ga ana darewa ana ba ta hanya da sauri, walau kuyangi, barori da dakaru. Kai tsaye Gimbiya Lasmin ta nufi inda bargar dawakai take. Ko da mai kula da bargar ya hango Gimbiya Lasmin ta dirfafo shi, sai ya taho gare ta da sauri ya zube ƙasa gabanta ya kwashi gaisuwa ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, lafiya kuwa na ga kin zo nan da kanki alhalin baki taɓa ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Lasmin ta dubi hadimin a fusace ta daka matsa ta ce, "Maza ka kamo min ƙosassen doki guda kuma lafiyayye wanda zan hau yanzu." Sa'ad da hadimin ya ji wannan batu sai jikinsa ya kama kyarma ya dube ta cikin alamun tsoro ya ce, "Ya shugabata, ki mini rai, idan na baki dokin kika hau kika fice daga cikin gidan nan, sarki kashe ni zai yi." Ko da jin haka sai Lasmin ta yi wuf ta zare takobin hadimin daga jikinsa ta ɗora kaifin takobin a kan wuyansa ta ce, "Yanzu sai ka zaɓa, shin kana so ka mutu ne yanzu yanzu bisa ƙin bin umarnina, ko kuwa so kake ka mutu bayan ka bi umarnina bisa hukuncin sarki?" Har hadimin ya yi yunƙurin ya yi gardama sai ya ji wani mugun zugi a wuyansa inda Lasmin ta ɗora masa kaifi a ɗimauce ya sa hannunsa ya shafi wuyansa. Ai kuwa sai ya ga jini. A ɗimauce ya ja da baya sannan ya ruga zuwa cikin bargar dawakai ya kamo wani farin ingarman doki ya ɗaura masa siddi sannan ya kawo mata. Bisa mamaki sai kawai ya ga Gimbiya ta daka tsalle sama ta haye dokin ta zabure shi da gudu ta nufi hanyar fita daga cikin gidan sarautar. Abin da ya ɗaure wa kowa kai a gidan sarautar shine ganin Gimbiya a kan doki tana sarrafa shi yadda take so, babu wanda ya taɓa sanin cewa ta iya doki, domin yau ne karon farko da aka taɓa ganin ta hau doki. Nan dai hadimin ya bi ta da kallo yana murmushi, bai san sa'ad da maganar zuciyarsa ta fito fili ba ya ce, "Ai kin cece ni tun da kin yi mini rauni a kan wuyana, kin bar min shaidar da za ta kuɓutar da ni a wajen sarki." Lokacin da Gimbiya ta iso bakin ƙofar gidan sarautar ta iske ta a rufe, sai dakarun da ke gadin ƙofar kimanin su 40 suka taso da sauri suka sha gabanta. Sarkin ƙofa ya dube ta ya ce, "Ranki ya daɗe, lafiya kika fito a sukwane haka, ke kaɗai kuma ga takobi a hannunki?" Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya ta murtuƙe fuskarta ta dubi sarkin ƙofar ta ce, "Gori aka yi min, wai ban taɓa yin wani abin gwaninta ba, shi ne nake son na ba su mamaki. Maza ka buɗe mini ƙofa na fita ko kuma na yi amfani da kaifin takobina a kanku. Kun sani cewa duk wanda ya ɓata mini rai daga cikinku a bakacin aikinsa." Ko da jin haka sai jikin sarkin ƙofa ya kama rawa ba shiri ya bayar da umarni aka buɗe mata ƙofa ta fice da gudu tana mai ƙara wa dokin nata ƙaimi. Sai bayan kamar sa'a ɗaya da tafiyar Gimbiya Lasmin sannan aka farga cewar ba ta cikin gidan sarautar. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin mahaifiyarta kenan ta ruga da gudu zuwa turakar sarki ta sanar da shi. Ko da sarki Zaldashi ya ji cewar Gimbiya Lasmin ta fice da gidan sarautar sai ya kamu da tsananin baƙin ciki. Don haka bai san sa'ad da ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu ba. Take mahaifiyar Lasmin ta sulale ƙasa sumammiya saboda tsananin razanar da ta yi. Sai da kuyangi suka ruga suka ɗauke ta zuwa cikin turakarta suna yi mata fifita. Nan take sarki ya sa aka kirawo sarkin yaƙi ya ce da shi ya sauri ya ɗauki dakaru 100 su bazama neman Gimbiya Lasmin. Sai bayan sun zo da ita sai yanke hukunci akan waɗanda suka yi sakaci har ta fice daga cikin gidan. Lalle ku dawo kafin dare ya raba, saboda da asubar fari nake son za mu fita farautar jarumi Hibairu. Ko jin haka sai sarkin yaƙi ya rusuna ya ce, "Ya shugabana, jarumi Samaza Gudu na tsaye a ƙofar fada yana son ya magana da kai." Da jin haka sai sarki Zaldasi ya murmushi ya ce, "Maza ka je ka sa a shigo da shi gare ni, kai kuma ka tafi zuwa aikin da na baka yanzu." Sarkin yaƙi ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take juya ya fice daga cikin fadar. Jim kaɗan sai ga wani badakare tare da jarumi Samaza Gudu sun shigo cikin fadar. Da shigowarsu, Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ta mulki cikin matuƙar farin ciki ya tarbi Samaza Gudu tamkar wanda ya ga ɗan uwansa na jini har yana rungume shi. Sannan ya kama shi ya je zaunar da shi bisa wata kujera suka fuskanci juna. Nan take wata kuyanga ta kawo musu tambula na ruwan inibi a kan faranti gami da kofunan zinare guda biyu. Bayan kuyangar ta zuba musu ruwan inibin sun ɗan kurɓa, sai Sarki Zaldasi ya ɗaga hannunsa na dama sama yana mai nuni da cewa a fita a ba su wuri. Nan take kuwa kowa ya fice daga cikin fadar hatta dakaru na musamman masu tsaron lafiyar sarki. Sai da fadar ta yi ɗit tamkar babu wani mutum mai numfashi a cikinta sannan sarki ya dubi Samaza Gudu cikin nutsuwa ya ce, Ya kai gwarzon wannan ƙarni, wacce shawara ce ka zo min da ita? Tabbas idanunka suna yi min nuni da cewar akwai magana mai muhimmanci a cikin zuciyarka. Sa'ad da Samaza Gudu ya ji wannan batu sai ya yi ajiyar numfashi cikin murmushi sannan ya rusuna cikin murmushi ya ce, Ya shugabana, ina mai tabbatar maka da cewa babu wanda ya san tuggu da sirrin Hibairu sama da ni, mun daɗe muna gaba ni da shi, kowannenmu na son ganin bayan ɗan uwansa. Ka sani cewa Hibairu ɓera ne mai mugun wayo wanda kyanwa dubu ba za su iya kamo shi ba. Ina son ka amince mini na yi muku jagora a lokacin da za a fita farautarsa. Buƙata ta biyu ita ce ina son da zarar an kamo Hibairu kawai ka sa a gaggauta yi masa kisan gilla a bainar jama'a kuma a tabbatar min da nasarata ta lashe wannan gasar jaruntaka kuma a ɗaura aurena da Gimbiya. Ko da jin wannan batu sai sarki ya bushe da dariya sannan ya kama hannunsa Maza Gudu suka miƙe tsaye tare ya dube shi ya ce, Ka kwantar da hankalinka ya kai angon Gimbiya Lasmin, komai zai tafi daidai kamar yadda kake buƙata. Yanzu a hangenka menene kake ganin zai kawo mana matsala akan ganin bayan jarumi Hibairu? Ko da jin wannan tambaya sai Maza Gudu ya yi ajiyar zuciya cikin alamun takaici ya ce, Abu ɗaya ne zai kawo mana cikas kuma ba komai ba ne face karya zuciyar jama'ar gari akan ba da imani ga addinin Hubairu. Maganar gaskiya ita ce, furucin da Hibairu ya yi akan nasarar da ya samu wajen kashe zaki Nurul Maut ta fara tasiri a cikin zukatan talakawa. A yanzu haka na samu labarin cewa tsiraran mutane sun fara bayar da imani ga addinin Musulunci, suna karɓarsa a sirrance. Ko da Samaza Gudu ya zo nan a jawabin sai hankalin sarki Zaldasu ya ɗugunzuma kuma ransa ya ɓaci ainun fiye da koyaushe. Yayin da Samaza Gudu ya ga fuskar sarki da jikinta suka sauya yanayi nan take sai ya dube cikin murmushi ya ce, Kwantar da hankalinka ya shugabana, ai magance wannan matsala abu ne mai sauƙi. Kawai ai ka sa a kafa doka kuma a yi binciken duk wanda aka kama da laifin karɓar addinin Hibairu to kisa ne hukuncinsa. Hakan za ta sa duk mai sha'awar karɓar addinin ma ya fasa, kuma cikin ƙanƙanin lokaci wannan addini zai shafe a wannan birni naka mai albarka da ma nahiyar gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarki Zaldasi ya kwanta ya bushe da dariyar mugunta sannan ya dafa kafaɗarsa Maza Gudu ya ce, Tabbas inda ka kasance ɗaya daga cikin mutanen ƙasata da a yau ɗin nan zan maishe ka waziri na ko kuma babban bafade mai bani shawara akan harkokin mulki. Yanzu na umarce ka da ka je ka fara shiri na farautar Hibairu da za mu fita yau da asuba. Ina mai yi maka albishir da cewa da zarar ka auri Gimbiya za ka zamo ɗaya daga cikin manyan attajiran duniya. Ko da jin wannan batu sai jarumi Samaza Gudu ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ya zube ƙasa gaban sarki Zaldasi ya godiya sannan ya miƙe da sauri ya yi wa sarki sallama ya juya ya fice daga cikin fadar. Shi kuma sarki Zaldasi sai ya bi shi da kallo kawai yana yin murmushi na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Lokacin da Gimbiya Lasmin ta ruga zuwa cikin daji bisa doki tana mai tsala a zababben gudu, sai ta rinƙa ƙwala wa jarumi Hibairu kira tana waige-waige da dube-dube alhalin bata san a inda za ta gan shi ba. Shi kansa dokin nata bai san inda ya dosa ba, kawai yana gudu ne bisa umarninta da kuma duk inda ta kaɗa shi. Sai da suka shafe kusan sa'a guda da rabi suna ta ratsa dajin da gudu amma ko alamun Hibairu Lasmin bata gani ba. Har ya zama cewa muryarta ta fara dasashewa saboda yawan kiransa, dokinta kuma ya kama yin sassarfa kamar zai faɗi. Ko da ganin haka sai zuciyar Lasmin ta karaya kuma hankalinta ya ɗugunzuma ainun. Bata san sa'ad da ta ja linzamin dokin nata ba ta tsaya cak sannan ta sauko daga kan dokin ta zauna akan wani dutse ta fashe da kukan baƙin ciki ba. Ba komai ba ne ya sa ta wannan kuka face tunanin cewa ita fa tana cikin tsaka mai wuya domin gaba tsini ne gare ta baya kuma siyaki. Abu na farko yanzu shine ta gudo ta baro iyayenta da daular da take ciki ta biyo jarumi Hibairu kuma gashi bata gan shi ba, wataƙila ma baya cikin yankin ƙasar gaba ɗaya. Nan take Lasmin ta yanke shawarar cewa ba za ta taɓa komawa baya ba ko da ko bata ga jarumi Hibairu ba, gwara ta cigaba da nausawa cikin daji ko da ko za ta rasa rayuwarta. Ba komai ne yasa ta yanke wannan hukunci ba face ta gamsu cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya, kuma ta san cewa in dai tana zaune tare da sarki Zaldasi babu yadda za a yi ta iya karɓar addinin Hibairu. Gimbiya Lasmin na zaune a cikin wannan hali tana zubar da hawaye sai kawai ta ji an kirawo sunanta daga baya. A firgice ta waigo baya, ko da ta yi arba da wanda ya kiranta sai ta miƙe tsaye zumbur ta ruga gare cikin tsananin farin ciki. Ba wani ba ne face jarumi Hibairu tsaye shi kaɗai riƙe da takobi yana kallon ta. Hibairu tsaye shi kaɗai riƙe da takobi yana kallon gabas da yamma, kudu da arewa saboda zargin ko tana tare da dakarun sarki a bayanta.
Yayin da Lasmin ta iso ga jarumi Hibairu, sai ta buɗe hannayenta da nufin ta rungume shi. Hibairu ya ja da baya yana mai kauce mata, rungumi iska, sannan ya dube ta cikin alamun rashin yadda ya ce, "Saboda me kika biyo ni zuwa cikin wannan daji?" Ko jin wannan tambaya sai Lasmin ta dubi Hibairu cikin mamaki ta ce, "Saboda me za ka yi min wannan tambaya alhalin ka san amsarta? A taƙaice dai ina son na karɓi addininka, kuma ba ni da wata hanya da zan iya karɓar tasa face na zo wajenka." Hibairu ya gyaɗa kai cikin alamun rashin yadda ya ce, "Yanzu ta yaya kike ganin zan aminta da ke na gamsu da cewa za ki yi watsi da mahaifinki ki zaɓe ni? Shin yanzu za ki iya yi mini rantsuwa da girman iyayenki cewa ba haɗa baki aka yi da ke ba domin a cutar da ni?" Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lasmin ta yi murmushi ta ce, "Na rantse da darajar uwata da ubana, ba zan taɓa yadda a haɗa baki da ni ba a cutar da kai. Ina mai tabbatar maka cewa ni kaɗai na shigo cikin dajin nan kuma ba tare da kowa ya san fitowata ba. To amma babu mamaki daga baya a gane cewa na gudo a turo dakaru su biyo sawuna. Ina mai shawartar da mu gaggauta barin nan kan hanya tunda komai zai iya faruwa kuma a koda yaushe." Ko da jin wannan batu sai jarumi Hibairu ya shiru yana tunani da nazari. A lokacin da ransa ya ɓaci ya dubi Lasmin a fusace ce, "Zuwanki gare ni yanzu ba zai haifar min da komai face daƙushewar dukkan shirina na ganin na samu nasarar yadda addini na yaɗa addini na a cikin ƙasarku. Amma kuma zai iya zama alheri akan hakan. Ki bar dokinki a nan, ki biyo ni a baya mu je inda za mu cika tattaunawa cikin nutsuwa." Ko daga faɗin hakan sai jarumi Hibairu ya juya ya nufi cikin wani surƙuƙi mai duhuwa, wata hanya ce wacce kamar ba ta ɓullewa. Ba tare da fargabar komai ba kuwa Gimbiya Lasmin ta bi bayan jarumi Hibairu da sauri, suka kutsa zuwa cikin wannan surƙuƙi suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa a wajen ba. Lasmin ta ci gaba da bin Hibairu a baya suna ta keta kwazazzabai da duhuwoyi har tsawon ɗan lokaci, kwatsam sai ta hango wani wawa keken rami a gabansu mai tsananin faɗi da girma da zurfi. A can gabansu kuma wani ƙaton ƙoƙon dutse ne, saboda tsananin zurfin wannan ramin idan mutum ya leƙa ƙasansa bai isa ya iya hango ƙarshensa ba. Ko da Lasmin ta yi arba da wannan rami da kuma ƙoƙon dutsen sai ta firgita ainun kuma ta kamu da tsananin mamaki. Ba komai ne ya firgita ta ba kuma ya bata mamaki face ta taɓa jin labarin wannan rami da wannan ƙoƙon dutse a wajen mahaifinta Sarki Zaldasi, inda ya sanar da ita cewa fiye da shekaru 60 baya babu wani mahaluki da ya isa ya zo kusa da wannan rami ko ƙoƙon dutse, walau mutum ko aljan, dabba ko tsuntsu, face ya zama na gawa. Nan take manyan bokaye nahiyar sun tabbatar da cewa wani gagarumin sihiri ne a wajen wanda aka kasa gano yanayinsa da asalinsa. Wasu daga cikin bokayen sun ce ai shi wannan ƙoƙon dutse asalinsa gida ne na wani mashahurin boka, don haka kafin ya mutu ne ya sihirce wajen saboda wata dukiya mai tsananin yawa da ya ɓoye. Abin da ya fi ɗaurewa Gimbiya Lasmin kai shine yaya aka yi Hibairu ya zo wannan wuri wanda ya gagari kowa tsawon shekaru 60 da suka gabata. Da isowar Hibairu da Lasmin bakin wannan ƙatar rami sai jikin Lasmin ya kama karkarwa saboda tsananin tsoro. Ko da ganin haka sai jarumi Hibairu ya dube cikin murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki ya Gimbiya. Idan har zuciyarki ta yi imani da Ubangijina, to ki sa a ranki cewa babu abin da zai same ki. Abin da nake so da kai kawai shine ki rintse idanuwanki ba tare da wata fargabar komai ba." Sai Lasmin ta rufe idanunta. Faruwan hakan ke da wuya sai jarumi Hibairu ya kama gefen cunar rigarta ya riƙe, sannan ya karanta wata addu'a ta musamman. Nan fa Allah ya nuna ikon nasa, domin Hibairu na gama karanta addu'ar sai suka ɓace ɓat daga inda suke, ba su bayyana a ko'ina ba sai bakin wannan ƙoƙon dutse. Ko da Gimbiya Lasmin ta buɗe idan ta gansu tsaye a bakin ƙofar shiga wannan ƙoƙon dutse, sai gaba ɗayan tsigar jikinta ta tashi saboda tsananin mamaki. Nan take ta ji son Allah da tsoronsa sun ƙara kwarara a cikin zuciyarta. Don haka bata san sa'ad da ta ƙura wa Hibairu idanu ba tana murmushi ta ce, "Tabbas tsarki ya tabbata ga Ubangijin Musulunci, lallai ina son ka gaggauta shigar da ni cikin wannan addinin naka mai daraja." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya mamaye jarumi Hibairu ya ce, "Kwantar da hankalinki ya ke Gimbiya, yanzu dai mu fara shiga cikin wannan gida mu zauna domin mu tattauna cikin nutsuwa, sannan na shigar da ke cikin addinin nawa." Ko da gama faɗin hakan sai Hibairu ya kunna kai zuwa cikin wannan tsohon kogon dutse mai ɗimbin tarihi gami da matuƙar ƙwarjini da ban tsoro. Da shigowarsu cikin farkon kogon sai Gimbiya Lasmin ta kamu da tsananin mamaki, domin ta tsinci kanta ne a cikin wani tafkeken gida wanda aka gina shi da zallan dutsen zinare kuma a ƙawata shi da kayan alatu na lu'u-lu'u. Kai da ganin wannan gida ka san cewa an shirya aljannar duniya. Babban abin da ya fi ɗaurewa Gimbiya Lasmin kai shine duk da cewa fiye da shekaru 100 Da ɗaya babu wani mahaluki da ya ƙara shigowa gidan, amma ko ina fes-fes yake, babu inda mutum zai ga ko da ɗigon ƙura. Dakarun yaƙi kuwa na aljanu gami da barori da kuyangi duka na aljanu ga su nan a ko'ina cikin gidan, amma dukkaninsu sun ƙame sun zama gumaka, tamkar ruhi bai taɓa shiga cikin gangar jikinsu ba. Duk da cewa Gimbiya Lasmin na biye jarumi Hibairu a baya dab da dab, sai da jikinta ya kama tsuma saboda tsananin razanar da ta yi bisa ganin siffofin aljannun da ke cikin wannan gida, domin bata san sa'a ta yi rub ta kamo hannun Hibairu ba ta damƙe shi da kyau. Ko da Hibairu ya fahimci cewa lallai a tsorace take ainun, sai ya juyo ya dubi ta cikin murmushi ya ce, kwantar da hankalinki Gimbiya, muddin kina tare da ni babu wata halitta ta isa ta matso a cikin gidan nan har ta iya cutar da ke, ko kuwa har yanzu baki gama yin imani ba ne da addinin nawa? Lokacin da Gimbiya Yasmin ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, ko kaɗan ba ni da wani shakku a cikin zuciyata akan wannan addinin naka, kuma na yarda da shi 100%. Haka dai jarumi Hibairu da Yasmin suka ci gaba da ratsa fadoji, harabobi da ɗakuna barkatai na cikin wannan gida har sai da suka isa ƙarshen gidan, inda suka zo wani ɓangare wanda shine mafi kyau a gidan. Shi dai wannan ɓangare shine asalin turakar bokan da ya ƙirƙiri gidan. A cikin wani babban falo ƙasaitacce suka tsinci kansu, wanda aka zuba masa waɗansu irin manyan kujeru na alfarma masu taushin gaske. Ga 'ya'yan itatuwa wato kayan marmari na lambu ga su nan birjik bisa farantai, nunannu kala-kala, tamkar a sannan aka tsinko su daga cikin itatuwansu. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa Gimbiya Yasmin kai kenan, ta sake razana har tsigan jikinta gaba ɗaya ta jikinta gaba ɗaya ɗime da wani irin mugun sanyi mai tabbatar da tsoronta. Yayin da jarumi Hibairu ya ji hannun Lasmin ya ɗume da mugun sanyi, nan take kuma ya ci gaba da karkarwa, sai ya jiyo gare ta sauri ya riƙe hannayenta biyu ce, maza ki maimaita abin da zan faɗa yanzu. Nan take Hibairu ya karanta kalmar shahada. Ko da Lasmin ta biya kalmar sai ta ji wata irin nutsuwa ta shige ta, kuma take dukkanin tsoronta ya yaye tamkar ba taɓa yinsa ba. Sai da Hibairu ya fahimci hakan sai shi ma ya kamu da farin ciki, kuma ya sauri ya saki hannayenta lokacin da suka zauna akan wata doguwar kujera tare suka kallo junansu cikin murmushi. A sannan ne Hibairu ya kawo gauran numfashi ya ajiye ya ce, ya ke Gimbiya, yanzu kin zama cikakkiyar ‘yar uwata musulma, don haka babu wani abu mai rai da ya isa ya sake tsorata ki a cikin wannan gida. Ki sani cewa a farkon shigowata cikin wannan gida duk aljanun nan da kika gansu a ƙame kamar gumaka da ruhi a jikinsu, kuma na sha gumurzun yaƙi da su, bisa dole suka yi mubaya a gare ni don su tsira da rayukansu. Kuma shugabansu ya tabbatar min da cewa ni ne bil'adama na farko da ya shigo gidan bayan mutuwar ubangidansu da tsawon shekaru 163. Dukkanin waɗannan aljannun sun tuba kuma sun karɓi addinin Musulunci. Ni ne na umarce su da su ƙame su zama kamar gumaka don kada ki firgice bisa ganin su a raye suna kai kawo da yin hidimarsu ta wannan gida da suka saba yi tsawon shekaru. Yanzu tun da kin zama ‘yar uwarsu musulma ba za ki tsorata da su ba. Kafin Hibairu ya gama rufe bakinsa, tuni waɗansu kyawawan kuyangi na aljannu su uku sun shigo cikin wannan babban falo a cikin shiga ta kamala, ba ta tsiraici ba, ɗauke da tambula na ruwan inibi gami da abinci na alfarma irin na bil'adama, sun ajiye a gaban Gimbiya Lasmin kuma suka zube ƙasa suka gaishe ta, sannan suka miƙe suka fice daga cikin falon suka bar su su biyu tak. Nan take Hibairu ya ɗauki cokali da faranti ya zuba wa kansa abincin, sannan ya dubi Lasmin ya ce da ita, ke ma ki zuba wa kanki abincin nan ki ci cikin salama, na gaya miki babu abin da zai cutar da ke. Ko da gama faɗin hakan sai Hibairu ya juya wa Lasmin baya saboda kunya, ya yi bismillah a fili ya kama cin abincinsa. Daga nan haka sai ita ma Lasmin ta zuba wa kanta abincin ta kama ci bayan ta yi bismillah kamar yadda ya yi. Haka dai suka ci gaba da cin abincin har sai da suka ƙoshi. Ai kuwa suna kammalawa sai ga waɗansu sababbin kuyangi guda uku sun shigo. Nan take kuyangin suka ɗauke kwanukan da suka ci abincin suka fice. Fitar su ke da wuya sai ga wani narkeken aljani mai surar sadaukai a cikin gagarumar shigar yaƙi ya shigo cikin falon. Daga nesa da su kimanin tazarar taku 20 sai wannan aljani ya zube ƙasa bisa gwiwarsa guda, kansa a sunkuye a ƙasa saboda biyayya. Ya buɗe baki ya ce, ya shugabana, muna da baƙi a ƙofar gidan nan. Ko da jin wannan batu sai jarumi Hibairu ya murmushi ya ce, su waye? Aljanin ya sake risinawa ya ce, ai ba wasu ba ne face sarkin yaƙin sarki Daldasi tare da waɗansu dakaru su 100 kacal. Tabbas sarki ne ya turo su su yi farautar Gimbiya su mayar da ita gida. Dukkaninsu sun yi cirko-cirko a ƙofar gidan nan sun kasa koda motsawa gaba da taku ɗaya saboda tsoro. Lokacin da aljanin ya zo nan a jawabinsa sai Hibairu ya sake yin murmushi a karo na biyu, sannan ya dube shi ce, ya kai Zulfanu, ka je ka bayyana kawai a gabansu kai shiru, kada ka ce da su ƙala, duk abin da kaga ya faru ka dawo ka sanar da ni.
Da jin wannan umarni sai Zulfani ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take Zulfani ya ɓace ɓad daga cikin falon tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. A can ƙofar ƙoƙon dutsen kuwa sarkin yaƙin Sarki Zaldas tare da dakarunsa mutum 100 ne a tsaye cirko-cirko bisa dawakai suna kallon ƙoƙon kawai. Ba wai su dakarun ba, hatta dawakansu ma kyarma suke saboda tsoron wannan ƙoƙon dutse. Tun sa'ad da suka iso bakin ƙatoton ramin da ke gaban ƙoƙon dutsen suka firgita ainun su ga dawakan nasu har sun zabura za su kada dawakan nasu juya da baya. Sai shugabansu wato sarkin yaƙi ya daka musu ya ce, "Shin ba kwa da hankali ne? To ku sani cewa gaban mu tsini ne, baya kuma siyaki. Idan muka koma gida babu Gimbiya Yasmin, gaba ɗayan mu sai Sarki Zaldasi ya kashe mu, saboda ba ma da wata hujja wacce za mu iya nunawa ta ceci rayukanmu bisa cewar mun yi iya ƙoƙarinmu wajen samo Gimbiya. Kowannenku ya ga sawayen Gimbiya da na baƙon jarumi Hibairu har zuwa bakin wannan ƙaton rami, ko shakka babu suna nan cikin wannan ƙoƙon dutse. Ina mai tabbatar muku cewa zan iya tsallakar da mu wannan ƙaton ramin da ƙarfin sihirin tsafi na. Amma fa ba ni da tabbacin kare ɗayanku daga sharrin wannan ƙoƙon dutse. Lallai ku sani cewa ba ma da wani zaɓi wanda ya fi mu shiga cikin wannan ƙoƙon dutse." Ko da sarkin yaƙi ya zo nan a jawabinsa sai gaba ɗayan dakarun su 100 suka firgita ainun, cikin kowa ya ɗori ruwa, suka rasa abin da za su yi. Kawai sai wani zaƙaƙurin barde daga cikinsu abin kwatance ya dubi sarkin yaƙi a fusace ba tare da wata gardama ba ya ce, "Kai sarkin yaƙi, ka tuna cewa fiye da shekaru 100 babu wani mahaluki da ya jarraba shiga cikin wannan ƙoƙon dutse, hatta Sarki Zaldasu da kansa kuwa. Sai wannan shaiɗanin baƙon jarumi wato Hibairu. Kai ka sani cewa shigar mu cikin wannan ƙoƙon dutse daidai take da siyar da rayukanmu. Kada ka manta cewa da yawanmu nan muna da 'ya'ya mata da iyaye, kuma ko wasiya ba mu bar musu ba muka fito wannan aiki. Shin kana so ne mu mutu a banza a wofi kenan kuma mu bar bayanmu a cikin maraici, talauci gami da shan wahalar rayuwa? Zai fi kyau mu koma ga sarki mu gaya masa cewa Hibairu da Gimbiya sun shiga cikin wannan ƙoƙon dutse kuma mun kasa shigarsa. Kaga kenan idan shi yana ganin zai iya shiga sai ya zo ya jarraba." Ko da wannan barde ya zo nan a zancensa sai gaba ɗayan shauran 'yan uwansa dakaru suka kama shewa suna masu cewa sun amince da wannan shawara da ya kawo. Shi kuwa sarkin yaƙi da farko jikinsa ne ya yi sanyi, don haka sai ya yi shiru yana tunanin nazari. Daga can sai ya daka masa tsawa ya dubi badakaren ya ce, "Baka da hankali, ashe ka manta da halin sarki kenan? To ka sani cewa idan muka je masa da wannan labari cewa mun kasa shiga ƙoƙon dutse, to kuwa sai ya sa a kashe mu ko kuma a yanke mana hukuncin ɗaurin rai da rai. Shin yanzu za mu gudu ne mu bar iyalanmu saboda tsoron mutuwa? Mafitar mu kawai ita ce mu yi iya ƙoƙarinmu ko da kuwa wasunmu za su hallaka, shauran su koma da raunuka. Yanzu ina son kowa ya rufe idanunsa domin mu tsallake wannan rami, wanda duk ya yi yunƙurin gudu daga cikinku ni da kaina zan ƙure masa gudu na kashe shi. Ko da gama faɗin hakan sai sarkin yaƙi ya rintse idanunsa kuma ya bayar da umarnin kowa ma ya rufe idonsa. Ba tare da gardamar komai ba kuwa gaba ɗayan dakarun suka rintse idanuwansu. Faruwan hakan ke da wuya sai wata irin guguwa mai ƙarfin gaske ta zagaye su, ƙura ta turnuƙe wajen gaba ɗaya, dajin ya yi baƙi ƙirin yadda ko tafin hannu mutum ba zai iya gani ba. Daga nan kuma sai ƙurar da duhun suka ɗauke dif tamkar ɗaukewar ruwan sama. Ko da kowa ya buɗe idanunsa sai suka tsinci kansu da dawakansu a tsallaken wannan ƙaton ramin tamkar mutum ne ya sa yatsunsa guda biyu ya kwashe su su duka ya tsallakar da su gefen ramin. Nan ba su duka suka cika da ɗimbin mamaki game da farin ciki, ba san sa'ad da suka kama yin murmushi da dariyar murna ba, amma kuma sai nan take fuskokin suka juye zuwa tsananin tsoro, jikinsu ya kama kakkarwa tamkar an tsoma su a cikin kogin ƙanƙara. Ba komai ba ne ya haddasa hakan face ganin aljani Zulfani ya bayyana tsilan a gabansu. Hannayen Zulfani na maƙale cikin hammatarsa, ga tarin makaman yaƙi a jikinsa sama da kala 100, kuma fuskarsa a murtuƙe take wacce saboda tsananin muninta da ƙwarjininta sai da gaba ɗayan dakaran 100 suka ringa sakin fitsari a cikin wando ba tare da sun san hakan na faruwa ba. Sarkin yaƙi ne kaɗai bai saki fitsari ba, kuma shi ne kaɗai ya iya haɗa idanu da aljani Zulfanu, suka kama kallon kallon juna cikin harara. Tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan suna yin wannan kallon kallo, sai sarkin yaƙi ya zare takobinsa ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Tabbas inda a filin yaƙi ne ya kurma wannan ihu da komai yawan abokan gaban sai sun zube ƙasa a firgice kuma a nakashe. Kafin sarkin yaƙi ya gama kwarara wannan ihu sai aka ji muryarsa ta shaƙe, nan take kuma ya ƙame ƙyam kamar gunki. Ko da dakarun suka ɗago da kawunan suka dube shi sai suka ga bakinsa ya karkace, rabin jikinsa kuma Rabin jikinsa kuwa ɓangaren dama ya shaƙuɓe ya shanye, ko motsa shi baya iyawa. Ko da ganin abin da ya samu sarkin yaƙi, sai dakarun 100 suka sake ɗimaucewa ainun fiye da karon farko, bai san sa'ad da suka cure gaba ɗayansu a waje guda ba. Da ƙyar sarkin yaƙi ya wurƙila idonsa na hagu ɓangaren da bai shanye ba kenan, nan take wannan guguwa mai ƙarfi ta sake bayyana ta ɗauke su duka ta tsallakar da su wannan ƙaton ramin. A sannan ne hankalinsu ya dawo jikinsu. Sarkin yaƙi ya dubi dakarun nasa da ƙyar cikin ƙarfin hali ya buɗe karkataccen bakinsa ya ce, "To yanzu ne za mu iya komawa ga sarki tunda mun samu shaidar da za mu iya kare kanmu." Yana gama faɗin hakan sai hawayen baƙin ciki ya suɓuto daga cikin idanuwansa ya ce, "Ni kam shi kenan, a haka zan ƙarasa shauran rayuwata. Na gama zama naƙasasshe, babu wani magani ko sihiri da zai iya warkar da ni." Ko wajen wannan batu sai gaba ɗayan dakarun suka kama da tsananin tausayinsa, nan dai wasu suka kama taya shi kuka ba tare da ɓata lokaci ba suka juyar da dawakansu suka nufi hanyar da za ta mayar da su zuwa cikin birnin Misira. A can cikin wannan gida na ƙoƙon dutse kuwa, bayan jarumi Hibairu ya sallami aljani Zulfanu ya fita ya bar shi da Gimbiya Lasmin, sai Hibairu ya dube ta ya ce, "Ya ke Gimbiya, ki sani cewa ban gudu daga cikin birninku ba don tsoro ba, sai domin na tsayar da salwantar da rayukan dakarun mahaifinki. Burina shine jama'arku gaba ɗaya su gane gaskiya kuma su karɓe ta, ba wai na ta zubar da jininsu ba. Kuma guduwa ta zuwa nan zai sa zuciyoyin jama'arku su karaya, su ba da gaskiya da addinin gaskiya. Kowa ya gani da idanunsa cewa ni ne na lashe gasar jaruntaka da mahaifinki ya shirya. Amma saboda son zuciya irin na mahaifinki gami da ƙiyayyarsa akan addini na, sai ya take gaskiya ya ce a kama ni a kai ni kurkuku. Yanzu gashi an kasa kama ni na tsere musu, kuma gashi ya turo dakaru su kama ni sun kasa. Shin kin san me zai biyo baya idan sarkin yaƙinsa da dakarunsa da ya turo suka koma gare shi babu ni kuma babu ke?" Ko wajen wannan tambaya sai Gimbiya Lasmin ta girgiza kai alamar cewa bata sani ba. Kafin na buɗe baki na bata amsa sai ga aljani Zulfani ya sake bayyana tsallan a gabanmu yana mai yi mana alamar sallama game durƙusawa a gabana, kansa na sunkuye cikin biyayya, sai ya ce, "Ya shugaban dakaru, ya shugabana, dakarun sarki Zallatu sun burgita ainin da ganina, kuma ko da sarkin yaƙin sai zare takobi da nufin yayi yaƙi da ni, sai na shafe shi kaɗan, take rabin jikinsa ya shanye, da ƙyar ya iya yin tsafi suka gudu daga bakin ƙofar gidan nan." Ko da jin wannan labari sai farin ciki ya turnuƙe jarumi Hibairu ya dubi aljini Zulfani ya ce, "Da kyau, aikinka ya yi, za mu sake zuba ido daga nan zuwa kwanaki 2 mu ga abin da zai biyo baya. Tashi ka tafi, na sallame ka." Kafin Hibairu ya gama rufe bakinsa tuni aljani Zulfanu ya ɓace ɓat. Hibairu ya dubi Gimbiya Lasmin cikin murmushi ya ce, "Ki yi amfani da wannan dama ta kwanaki 2 ki koyi yadda ake yin bautar Allah." Ko da gama faɗin hakan sai Hibairu ya miƙe tsaye kuma ya tafa hannayensa. Faruwar ke da wuya sai ga shugabar kuyangin gidan ta bayyana, wata kyakkyawar sankaceciyar budurwa a cikin wata doguwar farar shiga. Shugaban kuyangin ta rusuna gaban Hibairu ta kwashi gaisuwa, shi kuma sai ya dube ta ya ce, "Ga Gimbiya nan, a kai ta masaukinta kuma ki koyar da ita yadda ake yin wankan tsarki, alwala da sallah, kuma ki koya mata Fatiha da Falaki da Nasi." Ko wajen haka sai shugabar kuyangin ta sake rusunawa ga Hibairu ta ce, "An gama ya shugabana." Kawai sai ta kama hannunta da nufin ta janye ta tafi, amma sai Gimbiya Lasmin ta noƙe ta dubi Hibairu cikin alamun matuƙar da ta ce, "Ta yaya waɗanda a yau ɗin nan suka koya daga gare ka za ka ce su koyar da ni? Ka sani fa cewa ni fa mutum ce kamar ka, su kuwa jinsi ne daban, ni fa har yanzu tsoronsu nake ji kuma ban saba da su ba." Ko da jin haka sai jarumi Hibairu ya yi dariya sannan ya ce, "Kamar da kike ganin cewa baki saba da su ba, ai ni ma yau ne ranar farkon haɗuwata da su. To amma saboda ƙarfin imani na da Ubangiji na sai nake jin kamar dama can sun kasance ƴan uwana na jini tunda sun karɓi addini na. Ki yi ƙoƙari ki sami irin wannan imani da na samu a cikin zuciyarki. Idan kika yi haka za ki daina jin tsoron komai kuma za ki daina jin komai a ranki dangane da su, kuma ina mai tabbatar miki cewa babu ɗayansu da zai yi yunƙurin cutar da ke domin suna matuƙar ƙaunar ki fiye da yadda suke son kansu, saboda tuni su imaninsu ya tabbata ga Ubangijin Musulunci, ba za su taɓa cutar da ɗan uwansu musulmi ba." Ko da jin wannan batu sai nan take Gimbiya Lasmin ta ji kishi ya shige ta bisa jin cewa waɗannan aljannu sun fi ta ƙarfin imani. Nan take ta tambayi kanta a cikin zuciya ta ce, "Yanzu ta yaya kenan ni ma zan iya ƙarfafa nawa imanin ya fi nasu?" Kafin ta iya baiwa kanta amsa tuni an janye ta an tafi da ita zuwa masaukin nata.
Tafiya suke da wuya sai Hibairu ya miƙe tsaye je ya alwala, sannan ya jagoranci gaba ɗayan aljanun da ke cikin wannan gida ya musu sallar magariba a matsayin limaminsu. Tun kafin a gabatar da wannan sallah, sautin murya na kiran sallar da ake ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kowa, kuma iska ta ɗauki zazzaƙan muryar da ta yi kiran sallar ta kai ta har cikin birnin Misira. Ko da jama'ar birnin Misira suka jiyo wannan sauti wanda ba su taɓa ji ba a rayuwarsu, kuma suka ji yadda ake ambaton Allah da manzansa a cikin kiran sallar daga can cikin ƙuryar daji, sai tsigar jikin kowa ta tashi, suka fara jin cewa lallai akwai alamun cewa wannan addinin shine addinin gaskiya. A daidai lokacin da sautin muryar kiran sallar ta ɗauki kunnen Sarki Daldasi, yana kwance ne akan doguwar kujerar turakarsa, don haka sai ya miƙe zaune zumbur a firgice yayin da zuciyarsa ta kama dukan uku uku. Dama kawai a kishingiɗe yake kawai cikin tsananin baƙin ciki, kuma zuciyarsa na tafarfasa kamar za ta ƙone bisa takaici da tunanin yadda al'amura suka sauya farat ɗaya a cikin birninsa na gargajiya wanda suka gada tun iyaye da kakanni. A fusace Sarki Zaldasi ya zare takobin saboda shi a tsammaninsa jarumi Hibairu ne ya shigo cikin birnin yana karanta wannan kiran sallah. Ko da ya fito daga cikin turakar tasa ya iso cikin harabar gidan sarautar, sai ya ga dakaru da hadiman gidan sun bi shi da kallo cikin mamaki. Don haka sai ya nutsu ya dubi wani babban hadimi nasa ya ce, "Me ake ciki ne? Shin sarkin yaƙi bai dawo ba ne daga aikin da na tura shi? Saboda me ka bar wannan shaiɗanin baƙon jarumi ya shigo har cikin birnina yana faɗin kalmomin addininsa?" Ko da jin wannan tambayoyi sai babban hadimin ya nutsu ya dubi sarki ya ce, "Ya shugabana, ai tun da wannan takaddarin jarumi ya gudu zuwa cikin daji bai dawo ba cikin garin nan, kuma ba sautin muryar da ka ji yanzu ba muryarsa ba ce, wata baƙuwar murya ce wacce ba a taɓa jin irinta ba, ta fi kama da muryar aljannu, ma kuma daga cikin muryar daji take fitowa. Har yanzu sarkin yaƙi da dakaru 100 da suka tafi neman gimbiya ba su dawo ba." Ko da babban hadimi ya zo nan a jawabin, sai Sarki Daldasi ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi sauri ya mai takobin cikin kufe, sannan ya nufi hanyar da za ta kai shi can fadarsa, yana tafiya cikin sauri-sauri, gudu-gudu. Da isowarsa fada, babban hadimi na take masa baya, sai masu gadin ƙofar suka yi sauri suka buɗe musu suka kunna kai ciki. Maimakon Sarki Daldasi ya nufi kan karagarsa ta mulki ya je ya zauna, sai ya kama kai kawo tamkar mahaukaci sabon shiga. Al'amarin da ya razana babban hadimi kenan, ya rusuna abin da zai yi saboda yana tsoron kada ya ce wani abu tasa ta yi zafi. Nan da nan labarin ya bazu a cikin gidan sarautar da wajenta cewa ga sarki can ya fito fada lokacin da bai taɓa fitowa ba. Ai kuwa sai fadawa dukkan hadiman fada suka ringa yin shirin gaggawa suna tahowa fadar. Dakarun yaƙi kuwa sai suka ringa shiri suna ɗero makamansu suna tahowa zuwa fadar, saboda a zatonsu lokacin fita farautar jarumi Hibairu ne ya yi. Kafin sa'a ɗaya fadar ta cika ta yi maƙil da fadawa gami da dakarun yaƙin ƙasar. Shi kuwa Sarki Daldas tuni ya koma kan karagarsa ta mulki ya zauna kuma ya shiru, sai kallon mutane yake yi kawai yana ta ƙulle-ƙulle da kwance-kwance a cikin zuciyarsa. Ana cikin wannan hali ne labari ya iso cewa ga sarkin yaƙi can sun iso ƙofar gari. Ko da jin wannan batu sai Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye zumbur ya ce a kawo masa doki. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, bisa ganin cewa sarki ba ma zai iya jiran su su iso ba, sai dai ya je ya tare su. Nan da nan kuwa aka kawo masa doki ya hau take gaba ɗayan fadawa, hadimai da dakaru suka rufa masa baya, aka nufi can hanyar fita daga gari. Sai da aka yi tafiya ta kusan daƙiƙa 1000 sannan aka yi kicibis da sarkin yaƙi. To jama'a, me zai faru tsakanin Sarki Daldasi da jama'ar sarkin yaƙi? Shin Sarki Daldasi zai cimma burinsa na kama jarumi Hibairu? Ina labarin gasar farautar zaki Maut? Ina labarin gasar farautar zaki Nurul Maut? Wa za a bawa kambunsa, maza gudu ne ko kuma jarumi Hibairu? Shin kun manta labarin Malika da kuma ɗan uwanta Lahaman? Shin a cikinsu waye zai gaji karagar birninsu na Madinatun Nawwara? Shin wannan gasa da ake yi a birnin Kisra, wane ne zai lashe ta tsakanin jarumi Samaza Gudu, jarumi Hibairu ko kuma jaruma Malika, ko kuma jarumi Lahman idan ya yi bayyanan tsilim a cikin wannan gasa? To jama'a, kada a manta, a nan muka kawo ga ƙarshen littafin Samaza Gudu, littafi na 7. Za mu ɗora littafi na 8 idan Allah ya kai mu gobe. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.